Yana birari, wala Allah a daidai lokacin ma bakinsa ba zai iya furta ihun ba, sai dai shi kadai zai rinka ihun, amma ba za ku ji me yake yi ba. An samu wani bawan Allah da aka ce lokacin da ya zo magagin mutuwa na farko ma, kafin a fara ɗaukar ransa ya zo, saboda ta'annuti da bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala, sai kulle shi aka yi a cikin daki. Tun da da can kafin ya mutu sai da haƙoransa ya kula irin ƙarfe da ake na gado ɗin nan da mata suke sawa na da a ɗaki, mabuga da fiske-fiske da kaza, sai da haƙorinsa ya kula wannan ƙarfen kafin a zara ransa, saboda firgici da tashin hankali da razani da ya ɗanɗana na mutuwa. Yayin uwa, a irin wannan yanayi Ubangiji subhanahu wataala yake zare ran duk wanda bayi masa biyayya. Saboda haka mu sani muna da dama yanzu, duk wanda yake numfashi ba a fara jan ransa ya kai makogaro ba, duk abin da ya roƙa na neman yafiya da istighfari Allah zai gafarta masa. Duk wanda ya tuba kafin rana ta fito daga mafaɗarta, Allah Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta masa, mutukar yayi tuba na gari, ba tuban da yake jin yanzu nake tuba, in an jima zan koma in ƙara aikata wani laifin ba. Da ka ya uwa, muna da wannan tashin hankali a gabanmu, muna da wannan tafiya a gabanmu. Kowannen mu ya samu lokaci ya tsaya tsakaninsa da mahalicci. Ka san kanka. Masu hikima suke cewa mutum ya fi kowa sanin kansa. Saboda haka abin da yake tsakaninka da Allah, daga hannunka nemi yafiya, ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta maka. Wallahi kamar yadda Allah ya sitirta ka a nan duniya, haka Allah zai yafi maka wani bai sani ba. Mutukar kayi tuba, tuba na gari wanda da niyyar komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya uwa, mu sani hakika mutuwa wajibi ce, tabbas ce kowa sai ya yi ta. Ba abin da ya rage mana illa mu tanaji zuwa gare ta. Ba wani tanaji da mutuwa take buƙata, ko na kuɗi ko na dukiya ko yawan gidaje ko kaza, a'a, kadai kyawawan ayyuka take buƙata. Kyawawan ayyukan da ba za su shagaltar da kai gabarin neman dukiyarka ba, ba za su shagaltar da kai gabarin gine-ginen gidanka ba, amma sai ga shedan ya haramta maka ka tsaya ka bauta Allah subhanahu wataala. Sai da sallah akan lokaci, karatun Alkur'ani, ambatan Allah, na filfilu, sadaka, azkar, ga ayyukan alkhairi ba za su, in ka zauna hannunka sai ka gaji ƙirga. Kana zaune za ka iya gabatar da ayyukan alkhairi sama da 20, Ubangiji subhanahu wataala ya rubuta maka ladansu. Kaga ba abin da neman aljanna baya hana neman duniya, haka neman duniya ma baya hana neman aljanna, sai ga wanda yake ba shi da rabo. Ubangiji ba ruwansa, ba wanda za a saka a cikin kabari a zo a ce miliyan nawa ka mallaka, yi bayani, eh ku ne masu miliyan kaza, to ku ku ja gefe, ba ku ake tambayar kabari ba. Ko a ce gidajenka nawa ne, ko suturarka nawa ce, ko motarka nawa ce, ko makamancin haka. Idan mutum zai gina gida 100, idan yana cikin wannan baya cikin wancan, in yana cikin wancan baya cikin wancan, dole guda ɗaya zai shiga. Idan zai sa zai ɗinka riga guda 1000, in ya su da za ku ga wani ya sawo riguna kala biyu nan iri ɗaya a ciki, yan ciki guda biyu, babban riga guda biyu, hula biyu, agogo biyu, takalmi biyu, kaf cikin masallacin nan ba wanda ba zai juya ya kalle shi ba. Me za mu ce ba shi da lafiya? Sai dai an idar da sallah a gaya ƴan uwansa su kai shi da wani. Kaga idan miliyan ka ɗinka guda ɗaya za ka sa, da ita za ka fito, da ita za ka yi kaza da sauransu. Amma a yau sai ku ga muna alfahari da abun da ba shi da amfani a rayuwarmu. Ko dai mu alfahari da kuɗi, ko mu da mulki, ko mu da tarin dukiya, ko mu da jama'a, ko mu da kaza, jama'ar da ba za su iya zama da kai a cikin kabarinka daidai da saƙon ɗaya ba, ka zo kana alfahari da su. Dukiyar da ba kwandala a ciki ba za ta raka ka cikin kabarinka ba, ka zo kana alfahari da ita. Gidajen da ba wani guda ɗaya da za a ɗauka a saka maka a cikin kabari, ka zo kana alfahari da shi. Ya ƴan uwa, da kyawawan ayyuka mutanen kirki suke alfahari. Idan mutum ya duba kansa ya ga ya samu kusuri, ya samu ja baya da ibada, ya samu kaza, a nan yake zabura ya kansa bulala, ya tambayi kansa cewa wajibi ne in dage. Ya na ga yanzu ba na iya zuwa masallaci da wuri, Ya na ga na daina nafila, ya na ga karatun Alkur'ani na ya ragu, ya na ga azkar da nake na rage. Da wannan yake kaza yake alfahari. Da ya ga wanda ya fi shi a wannan janibin, sai ya miƙe ya tashi, shi ma ya ga ya zai ƙara ya fi wane, ba tare da wanan ya san yana competition da shi ba. Shine faɗin Allah da yake cewa wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin wannan ne masu tsere, masu riganceceniya suke riganceceniya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwa, mu sani aikin alkhairi yana da yawa, wanda Ubangiji ya fi kowanne so a ciki shine wanda aka yi dan shi ba dan mutane ba. Kana yi don Allah ya karɓa maka, ba don mutane su yaba maka ba. Sannan na biyu shine wanda ka dawwama kana yi. Wani malami ya ce da mutum ya rikito wa kansa ayyukan alkhairi da yawa ya daina, gara ya kama kaɗan ya dawwama yana yi. Mafi alkhairin aiki shine adwamuha wa in qalla, wanda aka dawwama ana yi ko da aikin alkhairi ya zama kaɗan. Allah baya raina alkhairi. Kar mu manta, namiji ya shayar da kare an saka shi a aljanna, mace ta kashe kyanwa an saka ta a wuta. Kenan Allah baya raina alkhairi. Haka kamar yadda sharri ma ba a raina shi. Ko yaya ɗan sharri yake sai ya saka mutum a cikin ainihin gidan wuta, ko yaya alkhairi yake sai ya ainihin kai mutum gidan aljanna. Ya ƴan uwa, mu sani hakika wannan gida na duniya ƙarshensa shine gidan lahira. Kowa idan ransa ya zo aka zare, ba inda zai koma sai gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan komawa babu makawa a cikinta. Kenan kamar gidan duniya wani tsani ne, wata hanya ce wacce za mu tafi zuwa gidan dawwama. Shi yasa Imamun Nawawi yake cewa Allah yana da wasu bayi wanda suke masu hikima, da suka kalli duniya gaba ɗaya sai suka ce to duniyar nan yadda za mu ɗauke ta kamar wani kogi ne mara gaɓa. Yanzu ka zo gaban kogi wanda yake ba shi da gaɓa, ma'ana ƙaton kogi wanda kai ba za ka iya nutso ka yi ruwa ka haye ba domin baka iya ba. Da Allah, menene abin da za ka nema ya tseratar da kai a wannan kogin? Shine jirgin ruwa, shine abin da za ka nema sai ka hau sai ka samu ka haye. To Imamun Nawawi sai ya ce shi duniya a gurinsa kamar wannan ƙaton kogin ne ya zo ya tsaya a gefensa. Jirgin ruwan da zai hau ya hayar da shi wannan kogin shine kyawawan ayyuka. Yin sallah, azumi, zakka, sadaka, wannan su ne kyawawan ayyukan da da su zai haye wannan jirgin ruwa. Duk wanda ba shi da su, in ya zo sai dai ya gudu, sai dai ya faɗa, sai dai ya yi kaza da sauransu. Ya ‘yan uwa, haka abin yake. Wajibi ne mu dage mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mu sani cewa ɗaukar rai a gurin Allah subhanahu wa ta'ala akwai bambanci tsakanin mumini da mai sabo da kuma kafiri. Amma muminai, Allah ya gaya mana, yana faɗa game da su cewa waɗanda suka yi imani, suka ce Allah ɗaya ne, suka tsaya akan haka, mala'iku suna sassaukowa a gurinsu, suna rarrashinsu, suna cewa da su babu tsoro tattare da ku, babu tashin hankali. Ya tabbata cikin hadisi cewa ba wani mumini da zai zo mutuwa face sai an turo masa mala'iku a siffa ta mutane kyawawa. Za su zo su zauna suna masa bishara, suna cewa wani, abinci ya ƙare, taku ya ƙare, magana ta ƙare, yau za ka koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mune maka bishara, ba ka da firgici, ba ka da razani. A duniya ka tsira, haka in ka koma gurin Allah ma za ka shiga cikin wannan tsira. Shi ne za ku ga mutane suna kallon mutum suna kuka saboda tausaya masa, shi kuma yana cewa ku yi haƙuri, ai kowa ma na haka ne, ni kam yanzu ba zan tashi ba, ku yi haƙuri. Ya ga abin da ya gani, ya ji bishara daga ainihin mala'iku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi kowa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma lokacin da ya zo wannan yanayi, da ‘yarsa Fadima ta shigo gurinsa sai da ta kuka saboda tausaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba abun da annabi yake iya faɗa sai ya sa hannunsa a ruwa ya shafa a goshinsa yana inna fil mauti la sakara.
Lalle a cikin mutuwa akwai maye, lalle a cikin mutuwa akwai maye. Nana Fadima ta rinka kuka tana wayyo babana, babana, babana. Manzo Allah ya ce ki yi haƙuri, bayan wannan ba wani tashin hankali da babanki zai ƙara shiga. Hankalinta ya tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raɗa mata magana a kunne cewa a cikin ahalina ke zaki fara biyo. Ta fara bishara da murnar cewa za ta bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ta san ta yi tanaji mai kyau. Har wasu malamai suke cewa maganar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la din, sai aka ga an zare ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Suke cewa kamar Allah ya ba Annabi zafi cewa zai taho ko a jirgin ta, manzo Allah ya ce ya zafi ya koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kenan wane ne wanda zai zo mutuwa bai ji bai ɗanɗana wannan ɗacin na mutuwa ba? Babu shi. Kawai sai dai mumini shine lahazarsa ta ƙarshe ta shan wahala, daga wannan ya gama wahala. Sai ku ga an zara ran, sai ku ga fuskar tasa kamar zai yi murmushi, kamar zai yi dariya, goshi ya cika da gumi saboda wahala da aka sha ta ɗaukar rai. Ina fata gane, ba za a kalli fuskokin wasu gawawwaki za a ga kamar dariya zai, kamar murmushi zai, to alama ta cewa an samu husnul khatima, an samu kyakkyawar cikawa. Duk wani razani da firgici da kaza na duniya an gama da shi. Ya ƴan uwa, mu aikata alkhairi, wallahi za mu girbe shi lokacin mutuwa da zama cikin kabari. Allah ya sa mu dace. Amma wanda suke ba su ba kuwa, Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya kake gani lokacin da azzalumai suka shiga cikin maye na mutuwa, mala'iku sun miƙo hannu suna fuskar rayuka, suna jan ransu, su kuma suna ihu suna a ba su dama, ana ba ku da wata dama. Shin ba a ba ku dama a duniya ba? Maƙotanka nawa suka mutu? ‘Ya'yanka nawa suka mutu? ‘Yan uwanka nawa suka mutu? Iyayenka ba su mutu a gabanka ba? Me isa wannan bai zama maka izina ba, ka koma ka gyara halayenka? Haka tunda har baka wa'azanta da wannan ba, idan an barka yau ma ba za ka wa'azanta ba. Haka za a yi ta fuska, a yi ta fuska, a ɗauke ran, a nannaɗe ta, a tafi da ita zuwa sama. Ana zuwa mala'iku su ƙi buɗe ƙofa, don za su buɗe sai su ji ƙofar sama ta cika da wari, sai su tsine wa ran su la'ance shi. Sai wannan mala'ika ya ce ni ma ba zan ƙara dakon wannan ran ba. Daga nan zai sake shi, zai tafi zuwa ainihin wutar jahannama. Sai ya yi tafiyar shekaru kafin ya kai ga daɓan wutar jahannama. Haka ran nan zai zauna a cikin wuta ana ɗanɗana masa azaba. Mai ran yana cikin kabari yana ainihin jin wannan azaba. Kullum firgicinsa da tashin hankalinsa baya so a tashi kiyama, saboda ya san duk ran da aka tashi kiyama zai shiga tashin hankali wanda ya ninninka wanda yake ciki. Kullum baya ƙaunar cewa a tashi kiyama. Da za a ce da shi za a ƙirga ƙasar duniya ɗaya bayan ɗaya, duk ranar da aka saka ta ƙarshe kiyama za a tasa, wannan sai ya sa hankalinsa ya tashi, dan ya san watan wata rana za a gama wannan ƙirga. Tunda haka ya ƴan uwa mu sani, hakika mutuwa wajibi ce, lalle mu tanadi zuwa gare ta. Shi yasa za mu ga addinin Musulunci ba a rufe yake ba, ana ta kiran mu zuwa kyawawan ayyuka, azumin Ramadan, sadaka, zakka, aikin haji, ayyamul ashir na Zulhijja ya zo, mu tashi mu yi ibada, mu bauta wa Allah. Ranar Arfa mu yi addu'a, mu yi kaza. Ranar Juma'a mu taho masallaci da wuri, mu karanta Alkur'ani, mu yi istighfari, mu yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan la'asar mu karanta Alkur'ani, mu ƙara addu'a, mu ƙara komawa ga Allah. Wannan shine Musulunci, shine imani. Duk wanda ya raba kansa da wannan, wallahi azim sai yayi nadama lokacin mutuwarsa. Domin ka zo ka yi rayuwa ne ka bauta mata, ka bauta wa kuɗi, ka bauta wa kaza, ka bauta wa mutane, ka ƙare ba ka da komai, ka tafi gurin Allah sifir, zero. Kana zuwa kuma sai kai ta nadama, kana ina ma a koma da ni, ina ma kaza. Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawan cikawa. Allah madaukakin sarki ya sa mutuwan mu ta zama hutu gare mu. Allah ya sa kabarin mu ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Iyayenmu da sauran al'umma da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Allah ya sa kaburburan su ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.